Izala. Kun san matsayinsa? Matsayi ne da shi masu tarin yawa. Babban matsayin shine malami ne na da'awa. Na biyu, ambasadan Izala ne. Na uku shine ciyaman na working committee na Najeriya baki ɗaya na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. To saboda tarin waɗannan mukaman da suke kan malam, sai bakina yake rawar in iya gabatar da malam a irin wannan wurin. To amma tun da umarni aka bani ƙarƙashin sakataren wannan ƙungiya, Malam Sa'idu, yana nan a zaune, ya bani umarnin cewar in gabatar da malam. To ba zan yi ruwa a ƙasa a gwiwa ba, insha Allah zan gabatar da malam, a Sheikh Abubakar Giro Argungu, ambasadan Izala, ciyaman na working committee na ƙasa. Tare da shi akwai Alaramma Fadalullah Musa Makera, wanda insha Allahu alaramma zai zo ya kwarara mana Alƙur'ani mu ji. Ga ciyaman a zaune, ga hakimai a zaune, ga sifika na ƙananan hukumomi a zaune, ga malamai, ga shugabannin Izalar. Sai mu saurara mu ji abin da irin saƙunan da malai zo mana da su. Allah ya saka da alkhairi. Alaramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان، هذا من شيعته وهذا من عدوه، فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان، إنه عدو مضل مبين. قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له، إنه هو الغفور الرحيم. قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين. صدق الله العظيم.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم. Bayan haka, ‘yan uwa musulmin ɗan zomogo sai gudu, ɗan zomo sai gudu. A nan Sule Tankarkar Local Government, Jigawa State, Nigeria. ‘Yan uwa musulmi, shugabanni da mabiya, mai girma Honorable Chairman A Sule Tankarkar Local Government, da mai girma speaker, 'yan majalisar wannan local government, mai girma hakimin wannan gari, ko sarki za a ce, hakimin Ɗan Zomo, Alhaji Misbahu Umar, shugaban ƙungiya na Jigawa State, Alhaji Abubakar Jibrin, sakatare na ƙungiya na Jigawa State, Daraktan agaji, babban malam amini masoyi a Sheikh Ibrahim Alhausawi, wanda ya fito daga Akara a Tibobo, Ghana, manyan malamanmu da shugabanni da suka zo daga wurare daban-daban, akwai Gumel da sauran garuruwa, akwai bayin Allah da suka zo wurare da yawa daga kuma Haɗeja, wuri daban-daban. Kai, gaba ɗaya 'yan agajinmu, 'yan Sunna TV, a Ansar da kuma Sautul Sunna ko Sautul Hikima, muna yi muku gaisuwar Islama: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau ne 16 ga Shawwal, hijira shekara 1435, ya yi daidai da 11 ko 12, 11 ga watan Agusta, miladiya haihuwar Annabi Isa da Maryam alaihi salatu wassalam, shekara 2014. ‘Yan uwa musulmi, a cikin yawon da muka yi a Nigeria, tare da wani na cewa shi yana ganin ba wani gari da ba mu shiga ba, a shela tarihin kuskure ne. Yau gani cikin garin da yau ne rana na farko da na fara tsayuwa a wannan gari na Ɗan Zomo. Yau da aya da hadisi sai a yi ta gudu a kamo zomon nan. Yan uwa, iyayenmu malamai na garin Ɗan Zomo, muna roƙonku gudunmuwa saboda Allah. Idan Allah ya sa kun ga karatunmu yana da gyara, da Allah ku taimaka ku zo ku yi mana gyara, mu gyara tun ba mu tashi ba, kuma ya zama na an tafi da kuskure. Kada ku bari sai mun tafi abinmu kuma ku dawo kuna cewa ai ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Wannan alaman munafunci ne. Ƙara ku zo, ga wuta ga masara, sai a gasa a tashi. Sunan kasa ɗinmu na yau, Ramin Kura Sai 'Ya'yanta. Yan uwa, muna fata za ku tsaya ku fahimce mu, ku kau da kai ga wayannan labarai na cewa ko wani Kabiru Gombe ya zama alade ko Giro ya zama cross. Wayannan ba shi ne mu ya dame mu ba. Abin da ya dame mu, a Giro ba cross ya zama, in ya iya ya zama kwaguwa. Mu abin da ya dame mu addinin Musulunci. Abin da ke gabanmu shine mu karantar da mutane fahimtar mu, ko muna roƙon idan fahimtar mu tana da gyara, muna roƙo, muna fata za a zo a yi mana gyara. Allah ya taimake mu. Idan muka dibi Suratu Ali Imran kan aya ta 172, za mu iya samun wasu ayoyi kamar guda shida ko guda bakwai wayanda suna warware mana dukkanin gadaddamin da ke damuwarmu ga matsaloli na addini. Muna roƙon Allah ya mana jagora.
Allah subhanahu wa ta'ala ya tsawace mu da aikata wasu miyagun ayyuka saboda haɗuran da suke biye da shi. Ba wai shirka ne kawai haɗari ba, akwai laifuffukan da Allah ya yi alkawali wato zai wulaƙanta wanda yake aikata irin waɗannan ayyuka. Allah ya ce innal ladina yashtaruna
إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
Jama'a, Allah ya tsare mu. Allah ya ce innal ladina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan qalila, duk waɗanda suke sai da alƙawalin Allah da kuma amana ta subhanahu wa ta'ala. Alƙawalin Allah yana ɗaya daga cikin alƙawali na Allah, mutum ya ce la ilaha illallah. Idan mutum ya ce la ilaha illallah, ya yi alƙawali, ya yi alƙawali ba zai bauta ma kowa ba bisa cancanta sai dai Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda malam da ya gama karatu yanzu ya faɗa, Allah ya saka masa da alkhairi. Idan ka yi alkawali za ka yi musulunci, akwai buƙatar ka zauna ka yi karatu, ka karanta menene ma'anar musulunci. Da Allah ya sa jama'a sun yi karatu, da ba mu shiga matsala ba. Idan inda muka faɗi gaskiya mutum ya karanta gani, idan kuma kure muka yi ya karanta sai ya zo ya gyara. Shi yasa a Sheikh Alhassan Sa'id Jos, a Allah ya saka masa da alkhairi, wanda shi ɗan wannan local government ne, kuma garinsu baya da nisa da Gumel da kuma nan inda muke gabatar da wannan wa'azi, mahaifarsa kenan. Kuma yau Allah ya ɗaukaka darajar shi a cikin duniya ga baki ɗaya wurin ɗaga musulunci a ƙarƙashin sunna. Muna roƙon Allah ya masa albarka. Bayan ya gabatar da gaisuwa zuwa gare ku, ya yi mana wasiya da cewa mu yi ƙoƙari mu tunatar da ku yadda zamani ke tafiya. Akwai buƙatar ilimi guda biyu, ilimi na addini da kuma ilimi na zamani wanda ake ce ma boko, saboda ba da kariya wa kai ga irin rayuwar da take tafiya a gaba, don gaba ɗaya duniya yanzu